Labari da ɗumi-ɗumi, Nafisat Abdullahi ta yi kace-kace da Ali Nuhu. Fulde Gombe ta magantu kan rikicin Salim Goje. Labari da ɗumi-ɗumi, a halin yanzu za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a halin yanzu muka hangi wannan fitacciyar 'yar masana'antar TikTok ɗin nan kuma fitacciyar 'yar masana'antar Kannywood, ko kuma dai in ce tsohuwar jaruma, duk da dai a halin yanzu mun hange ta ta ɗan yi backup a masana'antar Kannywood. To a halin yanzu fa ta fito inda ta zazzagi Ali Nuhu, haɗe da kace-kace har da wankin babban bargo. To amma gaskiyar zance fa ba wani zaginsa da ta yi, kawai dai tana magana ne akan mutanen da suke ta tambayar ta yaushe za ta yi aure. To ta ce fa aure nufi ne na lillahi, to a jira kuma lokaci. Sannan za ku ga yanda Fulde Gombe ta magantu kan rikicin Salim Goje da matarsa wato Hafsat Kamal. To a halin yanzu dai sai dai ku biyo mu ku gane idan ku wa'annan fayafayen bidiyoyi da muka kawo muku masu zafi. Masu sauraron mu, idan wannan shine farkon shigowar ku cikin wannan channel namu mai albarka, ku daure ku danna min subscribe, kana ku haɗa da danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Assalamu alaikum and hello everyone. Sunana Nafisa Abdullahi. And yau akwai Q&A session kamar na 30 minutes da zan yi da mutane akan episodes na TSS, episode 1 and episode 2. So akwai comments kuma da na gani da su ma nake so na yi magana a kansu. In kuma ɗan fahimtar da mutanen da ba su fahimci me muke magana a kai ba. Okay. Let's see. Ina tunanin wannan shine second time da na zo live on YouTube, so har yanzu ina kan gano yadda abubuwa ke tafiya. Okay. All right. Masu sallama, wa alaikum salam. Okay. So, bari mu fara da episode, recent episode ko? The last episode inda muka saka. When will Aziza come out to us on YouTube? Ba na tunanin za a saki Aziza on YouTube nan kusa. Insha Allah sai ya hau kan Netflix tukunna kafin daga baya kuma sai a saki shi on YouTube, insha Allah. War is so understandable. Ban gane me kake ƙoƙarin cewa ba.
Okay. Ga wani nan na mun fatan alkhairi. Na gode. No, ban manta da Yaƙi a Soyayya ba. In fact, na gode da ka tuna min. In sha Allahu, ko da yake na san kullum abin da nake faɗa kenan, nan ba da jimawa ba, nan ba da jimawa ba. Amma this time around, nan ba da jimawa ba zan sake shi a YouTube channel ɗina in sha Allah. Turkish? Turkish films kuma? Ga wani na tambayan yaushe na fara yin Turkish films. Ni a ina ka gana a wani Turkish film? Okay, wanda ya min maganan any character that I've played before, can you like explain tambayanka kuma? Okay. Okay, a cikin, I think a cikin, ina ta kan dubawa ne don ya ɗan kwanta min, but a cikin
Jiran abun kunya fito a gindin kai haɗu ya maka dariya, wai har sirrin mijinki zai iya fitowa. Yanzu nan yana tafiye-tafiye na ci karo da posting ɗinta, ita Hafsat yan London, take cewa wai babanta ya umarce ta da ta je ta goge wannan posting ɗin da ta yi idan tana so su shirya. Ai wallahi talla ba goge wannan posting ɗin kika yi ba. Idan loudspeaker zaki ɗauka ki hau kan network gabaki ɗaya, network ɗin da yake yawo a arewa, ki fito ki yi wa mutane jawabi, ki ce wai abin da mijinki kika kama shi yana yi ba da gaske ba ne, kin riga da kin cuce shi. Babu wani abin da zaki ki goge bakin cikin da kika dura masa a cikin zuciyarsa. Kuma wallahi ne na sani yiwuwar haka kin sa wa Salim da na sanin aurenki. Ya yi ɗan da na sanin idan da ke kaɗai ce mace a duniya kika rage, gwara ya tabbata bai yi aure ba. Wannan ɗan da na sanin ya zo masa yiwuwar haka. Kin jawo mana baƙin jini, kin jawo mana zagi, ana cewa mata kaza kaza kaza, amma abu ɗaya kika yi tak ya jawo kowane irin kare da doki zagin mu yake mu mata. Kuma in ban da daƙiƙanci da rashin lissafi, mijinki ne na sunna. Mata nawa ne mazajensu suke luwaɗi? Waɗansu mazajen ma mazan suke shigowa da su har gadon matansu na sunna sai luwaɗi da su. Waɗansu mazajen ma jini suke sha, waɗansu mazajen ma da iyayensu mata suke kwana, amma matansu sun sani suna zaune da su, ba su zo social media sun tona musu asiri ba. Kai kwaman iyayensu ba wanda ya cancanci su sani su mara musu baya ko a kashe aure ko kuma a ɗauki mataki, ba su iya zuwa sun je sun samu iyayensu sun faɗa musu ba, bare su zo social media su tona wa mazajensu asiri. Amma ke, ko da ke kishiyanki ta zarge ki kina shaye-shaye, shi mai shaye-shaye dama idan ya shaye-shayensa ya bugu ya fita a hayyacinsa, babu abin da ba zai yi ba.
Daman kishiyanki ta riga da ta faɗa ko akan status ɗinta ma da ta yi na Instagram, ta ce kina shaye-shaye, kuma biri yayi kama da mutum. In mutum ba nan shaye-shaye ba ne, wallahi ba zai yi abin da kika yin nan ba. Shaye-shaye kuma ba za ta kai ki ga komai ba in ban daga halaka. Wallahi shaye-shaye ba zai, namiji ma in yana shaye-shaye ƙarshen shi ba ta kyau, bare ya mace. Ko in an bar ku wayewa ne, ku 'yan boko za ku yi shaye-shaye, bare ma kin yi aure, me ya rage a shaye-shaye da aurenki? Ga ranar shaye-shaye ai kin je kin bankaɗa mijinki asiri, wanda asirin ma bai taka kara ya karya ba, wanda a yau in yana son aure kuma karo na biyu, limami ma mai jan sallah wallahi sai wanke yarsa ya basa. Limami ma mai jan sallah, a yau Salim Goje ya tashi ya ce zai nemi aure, auren ma yar gidan limami mai jan sallah, wallahi tallahi tsab za a wanke a bashi, saboda ba wani aibu aka kama shi da shi ba, neman mata aka kama shi da shi. Matsiyata, sai kun zo kun samu namiji da matarsa hankalinsu a kwance, asirinsu a rufe. Ita bata je ta tona wa miji asiri ba, shi bai je tona matarsa asiri ba. Ki zo kira na tsaka tsaka yanzu kin zo kin tona masa asiri. In ma uwar gidan bata san abin da yake yi ba, yanzu ta san me yake. To tana son kayanta a haka ita, duk da tona masa asiri da ita tana son kayanta a haka daman tare.
Barkanmu da dawowa. Masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai yadda a halin yanzu Nafisa Abdullahi ta shiga tasko, inda 'yan comment section suka sako ta a gaba da tambayoyi shin yaushe za ta yi aure. To a halin yanzu fa wannan kalma ni ma kaina ina so in tambayi Nafisa Abdullahi, ba ma kaɗai Nafisa Abdullahi ba, har da su irin su Fati Washa, wai shin yaushe za su yi aure ne a masana'antar Kannywood? Ni ina nufin ba wai su aure 'yan Kannywood ba, a'a. A ce da yau ga 'yan masana'antar Kannywood sun yi aure, kowa zai ji daɗi, domin ko fa kun daɗe a gida a zaune. Sannan kun ga yanda Fulde Gombe ta magantu kan rikicin Salim Goje da matarsa wato Hafsat Kamal, inda duk wanda bai san me ke faruwa ba, na tabbata a yanzu a halin yanzu fa in dai kana shiga Instagram zaka ci karo da faifan bidiyon Hafsat inda ta bankaɗo surukan Salim Goje. Ashe Salim Goje yana bibiyar mata, a ciki har da fitacciyar jarumar Kannywood wato Hadiza Gabon. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.